Namu boko har na siyarwa akwai a kwakwalwarsu. Yan kankanuwar yarinya in ta nema turanci a gidan, gigicewa za ka yi, ba za ka gane ma me take faɗa ba saboda turanci. Ta ce amma 'ya'yan nan namu ko harafin arabiya ɗaya ba sani ba, su san komai ba. Ta ce ya kamata a samu wani malami ya dinga koya musu karatu, a samu wani malami ya zo ya dinga. Tun daga nan ka san ba a nufi Allah ba. Kurin ka ce wanzu wasa nake da addinin annabi in dinga zuwa ni allazi wahidin ne, ka ce wai in zo wai a dinga biya na kuɗi ina biya wa yaranka karatu. To ko kai kanka baka isa in zo gidanka in biya ma karatu ba, saboda abin da nake ɗauke da shi baka da shi. Baka san Allah ba, baka san manzo Allah ba. Saboda za ka ban yan 500 500 guda kaza in dinga zuwa ina biya ma karatu. To idan ni ma ban san me nake yi ba, a samu wani ya zo ya dinga biya musu karatu. Aka zo shikenan ana biya musu karatu. To shi malamin sai ya ce yana daga abin da ake so a addini. Shi bai ma san wata matsala a gidan ba, amma dai yana koya wa yaran duk abin da kake in lokacin sallah yayi ka tashi kai sallah. Duk abin da kake in lokacin sallah yayi ka tashi kai sallah. Ashe uban yaran nan sai a zahar ai la'asar suna gyam ba a tashi ba, ana hira da a ci naman kaji. To shine ɗaya daga cikin yaran 'yan ƙananan ta san lokacin sallah yayi, sai ta ce malaminmu na islamiyyan da yake koya mana karatu ya ce duk abin da ake in lokacin sallah yayi a tashi a yi sallah. Ai uban nan da ita shi ce ke kin ji malamin nan ya sa yaran nan sun some min rashin kunya ko? To kar a kuma yin karatun nan daga yau, karewa karatun kenan. Saboda yarsa ta ce a tashi a yi sallah, shi ko ba zai sallah ba. Duniya kenan, da'u duniya li ahliha. An kaji an ce ku bar duniya ga masu ita, to ana nufin irin wannan. Kai kakka fada irin wannan, kakka shiga irin wannan layi. Manzo Allah ya zo da addini, ya zo da sallah, ka kula da sallah da kyau. To manzo Allah ya zaɓi Allah, ya rabu da duniya. Fabaka Abubakarin, sai da na Abubakar sai ya fashe da kuka, radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Wa ƙala ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, fadai naka bi aba'ina, mun fanshe ka da iyayenmu, wa ummahatina, da iyayenmu mata. Ƙala sai ya ce, fa'ajibna lahu, sai muka yi mamaki ga sayyidina Abubakar. Wa ƙalan nasu, mutane suka dinga cewa, unzuru ila hadha shaykh, kun ga dattijan nan, ya kubiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah yana ba mu labari an abdin, game da wani bawa, khayyarahu Allahu baina ma'in an yu'tiyahu min zaharatid dunya, Allah ya bashi kyalekyalen duniya ma sha'a, abin da ya so, wa baina ma indahu, da kuma ya zaba abin da yake gun Allah, wa huwa yaqulu fadainaka bi aba'ina wa ummahatina. Sahabbai suka ce wai sai na Abubakar bai fahimci me annabi yake nufi ba. Annabi yana ba mu kissar wani mutum, Allah ya ce zai ba shi duniya ya ji daɗi ko ya zaɓi abin da yake gun Allah. Mutumin ya ce ya zaɓi abin da yake gun Allah, shi kuma sai na Abubakar yana ta kuka ina cewa mun fanshe ka da uwanmu da ubanmu. To ashe sai na Abubakar ɗin ne ya fi su ganewa. Ashe wannan abdan ɗin annabin ne kansa, shi ne kansa yake gaya musu cewa lokacin tafiya ta ga Allah ya zo, zan koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala sai ya ce, fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance huwal mukhayyaru, shi ake ba wa zaɓi. Wa kana Abubakarin a alamana bihi, Sayyidina Abubakar kwa dama duk ya fi mu sanin annabin dama. Faƙalan Nabiyu sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna amannan nasu alayya bi suhbatihi, wanda ifi kowa samun baiwa da abotata, yadda zaka ce ke saboda ladabi tare da annabi, wa malihi da dukiyarsa, Abubakar ne, sai na Abubakar. Allah ba mu albarkarsa. Wannan mutum ya samu albarka, ya samu daraja. Abokin annabi ne a ko'ina, kan musulunci abokin manzan Allah ne, abokin annabi ne a shiga musulunci, abokin annabi ne a hijira, abokin annabi ne a Isra'i da Mi'raji, abokin manzan Allah ne a wafati, abokin manzan Allah ne a makwancinsa, abokin annabi ne a barzau, abokin annabi ne a aljanna. Sai na Abubakar. Allah ya ce iz ya ƙulu li sahibihi, sahibihi ɗin nan Abubakar ne, mai san annabi ne, mai shauƙin manzan Allah ne, dukiyarsa kaf akan annabi ta ƙare. Ya ce, ya Rasulallah, ba abin da nake so a duniya irin abu uku. Ce me kake so? Na farko, aljulusu bayna yadayka, zama a gabanka. Na biyu, ya ce na biyu fa, ya ce wa nazaru ilaika, in dinga kallon ka. Ce na uku fa, ya ce wa in faƙo jami'u mali alaika, in ɗauki dukiya ta ga ta ƙare saboda kai. Haka ku aka yi, dukiyarsa kan annabi ta ƙare sallallahu alaihi wasallam. Tare suka yi hijira kuma, tare suka yi hijira. An ce sai na Abubakar dogon mutum ne, dogo ne, saboda tsayinsa ma an ce ya ɗan rankwafa daga can doro ne da shi haka, kuma yana da tarin suma a kansa, sannan goshinsa ya ɗan fito haka, sannan kuma ga'irul ainain, idansa mai ya koma ciki haka ne, mai yawan hawaye ne. Sayyidina Abubakar da an faɗi siffofinsu. Allah ƙara masa daraja. Ina nan ka je ka ziyarci annabi, to yana kusa da shugaba, ka ce assalamu alaika ya khalifata rasulillah wa sahibuhu fil gari. Kai masa kirari, ka gaida sayyidina Umaru. Su uku ne a ɗakin, su uku ne a cikin ɗakin. Allah ƙara musu yadda. Walau kuntu muttakhizan min ahli al-ard khalilan, inda zan riƙi wani badaɗi daga mutanen duniya, lattakastu Ababakarin, to da sai in riƙi Abubakar ya zama badaɗi na. Da Abubakar zan riƙa ya zama badaɗi na. Walakin ukhuwatul Islam, sai dai kawai yan uwantaka ce ta musulunci, dan uwana ne a musulunci. La yabqa fil masjidi khawkhatun illa suddat illa khawkhatu Abi Bakarin, a toshe taga kowa banda ta Abubakar. Dama tagoginsu suna kallo masallaci. Shugaba ya ce kowa ya toshe kofarsa ta wajen masallaci, amma kar a toshe ta sayyidina Abubakar, shi a bar tasa a buɗe, saboda yadda annabi yake son sa. Allah ƙara masa daraja. To akwai karatun yaƙin Badar yau a zawiya da daddare, kamar yadda aka sani yau ne 17 ko? Yanzu sahibu shari'ati yana nan yana tafiya. Sahibu shari'ati ya fito daga Madina tun safe ranar Talata, ya nufi Badar kilomita 150.
Yi tafiya a ƙafa. Tun ran Talata ya fito ke tafiya, Laraba, Alhamis, sai ran Juma'a ya isa. Tafiya ake yi ba ta wasa ba, ga azumi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. A ran nan ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya. A ran nan ya yi ita ce yawmul furqani. A ran nan sayyidul wujudi ya bayyana da zatin da har a tashi duniya ba za a gane waye shi ba. Yaƙin Badar. To a yau yanzu an kammala yaƙi. Mu ne masa barka da sauka, mu ne masa jinjina da gaisuwa. Ranar Badar Allah ya nuna sarautar annabi. Ba mu musulmi ba, kafiran duniya har yanzu majajjawa suke ji saboda ranar Badar. A ran nan an yi abin da aka yi da ba a taɓa yin irinsa a doron ƙasa ba. Ya ɗebi sahabbansa su 300, ya fito daga Maka, sahabbansa duk sun biyo shi. Duk wanda ya biyo annabi, dukiyarsa gaba ɗaya baitul mali ta koma ganima. Duk su sayyidina Abubakar aka je aka fasa suto suto nasu, aka ɓarke shi, aka kwashe kuɗin ciki, a je gidajensu a farke, a kwashe kuɗin gidan duk gaba ɗaya. Ƙuraishawa suka tara dukiya, mahaukaciyar dukiya da kuɗin sahabban annabi, saboda su sun zaɓi annabi sun tafi Madina. Suka kwashe dukiyarsu, suka je to a ƙara jari a fara fita ana yi oda. To kuma ta hanyar Madina za su yi, ta hanyar Madina. To yi kenan shugaba sai ya sa musu ido su da kuɗin al'ummar musulmin su dinga zuwa suna fatauci da ita. Allah ya ce mu fito mu je mu tare su mu karɓe dukiyarmu da suka ƙwace mana. To fa sanadiyar yaƙin Badar kenan. Allah ya ce ina, ai ba magana karɓar kuɗi ba ne, yaƙi zan sa a yi da ba a taɓa yaƙi a duniya kamar sa ba. Malam sai ga mala'ika Jibrilu da tawagar mala'iku guda 2000, sai ga Israfilu da tawagar mala'iku guda 1000, sai ga Mika'ilu da 1000, sai ga Azra'ilu da 1000. Ba 5,000 ba. To da su aka fafata yaƙin Badar. Shugaba an yi zarafi, an yi aiki. Yau ita ce yawmul furqan, yawmul taqal jam'ani. Nan shugaba ya fito, ƙara masa tsira da aminci. To shine saboda karantar darasin abun da ganin girman shugaba, nan ma ana yi. To sai 'yan kwamitin nan makarantar ba su faɗa mun ba. To kuma komai ya waje bai tafi a tsare. Saboda haka wata shekara idan ranar Badar ta zo, tun ana sati ɗaya sai a faɗa. Sannan kuma in an yi a nan can ma a zawiya sai a yi. Saboda akwai abubuwa da ake faɗa na annabi da zaka ji sansa ya ƙara ƙaruwa a zuciyarka. Zaka ji sansa cewa shi ba annabin wasa ba ne. Da kake jin ana faɗarsa ne da gaskiya. Aka fito aka fara tafiya, malam yana zuwa Zulhulaifa, kamar daga nan ya je Na'ibawa, sai aka tsaya. Ce kai zo nan, duk yara ya ce su ware, ware su, kai koma gida, kai ma koma gida, kai Usama koma gida, ba za ka je ba, kai kankanta. Gashi su 300 ne fa. Da a ce a awo na ɗan adam ne, ce ai yaran ma sa taimaka da wani abu. Ina ya ce duk su koma. Rafi'u ɗan Khadija koma gida. Duk ya mai da su wajen su bakwai mana. Da aka ce da ɗayan ya koma, ya fashe da kuka, ka taimaka min ya Rasulullah in tafi. In kowa ya koma ni ka in koma.
Ce zo ka shige mutum, zo ka shige mutum. Haka tafi. To tafiya ce daga nan sun kai Kaduna. Ka auna tafiyar ka gani. Kuma a kwana 3 aka yi ta kacal. Wannan wace irin tafiya ce? Lamari sai annabi. Kuma ya yi haka ne don ya wanzar da lafiya a doron ƙasa. Allah ya yi magana a cikin Alkur'ani. Allah ƙara masa tsira da aminci. A yi salati ga shugaba.